Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatu. Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, sannan ku da sake kasancewa da mu a cikin shirin rayuwar mu a yau, shirin da ke duba akan matsalolin da suka shafi arewacin Najeriya. Yau take Lahadi, 7 ga watan Satumba shekara ta 2020, wanda ya daidai da 17 ga watan Muharram hijira ta 1442 bayan hijirar fiyayyen halitta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa Madina. Shirin namu na wannan makon zai duba akan matsaloli guda biyu da suka haɗa da matsalar tsaro da kuma matsalar fyaɗe. Amma kafin mu kai ga wannan, za mu ɗau rahotonmu na farko, wato labarai. Sojojin Najeriya sun kashe 'yan bindiga guda biyu tare da kama 12 a jihohin Katsina da Zamfara. Buhari ya kafa cibiyar daƙile bazuwar makamai a Najeriya. 'Yan sanda sun kashe 'yan bindiga 15 da cafke 50 a Katsina, sun kuma kama bindigu ƙirar AK-47 guda tara da tsabar kuɗi naira miliyan 6. Na damu da yadda farashin kayan abinci ke tashin gwauron zabi. Ku ƙara haƙuri, saƙon Shugaba Buhari ga 'yan Najeriya. 'Yan bindiga sun kashe 'yan banga 18 da 'yan sanda uku a jihar Niger. Insha Allahu, daga rahoton labarai bari mu ɗau rahotonmu na gaba, wato matsalar tsaro. Matsalar tsaro dai da muka ɗauka a wannan makon, mun yi duba akan wata matsala ta faru akan wani matashi wanda za ku ji, wanda rahoton an haɗa shi ne a gidan Rediyo Freedom.
Sun kama ni ne cewa wai na yi dare. Na ce musu daga wajen karatu nake, har ma na nuna musu takarduna, ba ma ba su aminta da haka ba. Wani ya zo ya nemi ya taimaka mana daga cikin su 'yan sanda, amma ba waɗanda suka kama mu ba, waɗanda suka yi handing over. Saboda sun tambaye mu me muka yi aka kama mu, mun gaya musu, shine suka ce to ba komai, mu kwantar da hankalin mu, za mu fitin da ba a kama mu da kayan sata ba, ba kuma wani abu aka gani na ta'addanci ko kuma na shaye-shaye a tare da mu ba. Suka ce ga abin da za mu bayar. Da sun nemi 5,000 a mu biyu kenan. Da ya kasance ba mu da 5,000 ɗin nan, wani ya nema mana sauƙi, sai aka ce mu ba da 3,500. Na karɓi kaina beli, na ba da wayata, wannan ya ranta mu kuɗin.
Da komai ba, an kama mu da fasinja maza, za mu tafi gida.
Mun ɗauko mara lafiya mun zo nan wajen, aka tare mu, kuma mu san laifin me muka yi ba, sai tambayar su muke, sun ce tafiya za su. Duk yawanci wanda aka kama ba wanda aka kama shi da goyon gefe, kawai an kama mu ne, wasu ma ba su san laifin da suka yi ba.
Dama ba tun yau ake mana irin wannan ba, sai a kashe fitila ana samun ma accident, dan ba iya ma wai kaman ba. To again yau abin ya ƙara faruwa, gashi an ƙara kama.
Barista Ibrahim Sili lauya ne mai zaman kansa kuma malami a makarantar horas da lauyoyi da ke Bagauda a nan Kano, ya ce hakan ya saba da kundin tsarin mulkin Najeriya.
Karkashin sashi na 35 na Constitution din Najeriya, an ce wanda ya samu kansa ma a Najeriya yana da yancin walwala, ya je duk inda yake so, duk lokacin da yake so, ya ga duk wanda yake so ba tare da wani tawaye yanci. Inda kawai aka ce za a iya tawaye maka yanci shine idan ka aikata wani laifi, ko kuma ana zargin ka aikata wani laifi, ko kuma kotu ta yanke maka hukunci ta ce a tsare ka. Da daddare za ka iya ɗaukar mota kai ta kewaye garin nan. Constitution bai ce a kama ka ko a tsare ka idan dai ba ana zargin cewa ka aikata ko kuma za ka aikata laifi ba. Amma dan a tare ka a ce wai malam daga ina kake, ba mu san ka ba, ka nuna ID card ɗinka ko na makamancin wannan, gaskiya baya cikin kundin tsarin mulkin Najeriya.
Daga matsalar tsaro bari mu ɗau rahotonmu na ƙarshe kuma na biyu, wato matsalar shaye-shaye, wanda aka tattauna a gidan Rediyo Freedom muryar jama'a.
Kaza kuma an san cewa yana siyarwa, amma sai kiga al'umma a ja baki a shiru, a maida abin ya zama abin surutu. Ai wani ma yana, ai wani ma yana zuwa gida, ai wani ma dan gidan wani ma yana yi, ai gidan wani ma yana yi. Amma ba za a yi ƙoƙari a haɗa ƙarfi da ƙarfi gaya wa hukuma su je su faɗa cewa ga abin da yake faruwa a cikin unguwanninmu, a zo a taimaka a koran mana su ko a ja musu ne kuma a yi musu hukunci, ta yadda idan ma kana tunanin wannan matsalar yau bata shiga gidanka ba, tana maƙotanka. Saboda haka kila gobe zai za ta iya shafa ka.
Kin taba min inda yake min kaikayi, kin mun susa inda yake min kaikayi, domin har kullum muna faɗa a da gaskiya ba yanda ake rayuwa a da haka ake yin ta yanzu ba. A nan wa'inda abin da na ɗora alhakin shine maƙwabtaka. A da za ki ga ɗan makoci ɗanka ne, ‘yar makociya ‘yarka ce.
Maƙocinka baya nan, amma 'ya'yan shi duk shige da ficensu yana kan idonka, hankalinka na kai. Idan ka ga wani zai canza, za ka kira shi, in abun faɗa ne kai mishi faɗa kamar ɗan da ka haifa, in na duka ne kai mai duka, in kowane irin horo dai ya cancanta kai mishi za ka bashi. Kanka tsaye gaba gaɗi, saboda kai ma uba ne ko ke ma uwa ce. To amma yanzu mun wayi gari wannan maƙwabtaka babu ita, wannan zumunci da ƙarfin zumuncin da yake tsakani da dangantaka da take tsakani da shakuwa da isa da mulkin da kake da shi ko ikon da kake da shi akan ɗan makoci, a yau an waye gari babu.
Kowa da 'ya'yansa da ya haifa.
Kowa daga ƙwauri sai gwiwa, daga ɗana sai ‘yata, babu magana ɗan makoci ɗanka ne. Kuma muna manta cewa wa'annan ‘ya'ya da muke shagirarwa ko muke bagirarwa muke ganin ba namu ba ne, zan ɓoye nawa, kai mai wayo ka tarbiyyantar da naka, ka kula da naka, har abada ba zai zauna tare da kai kai kaɗai ba.
Za su fita waje.
Wuyarta su dan fara girma, dole sai sun yi mu'amala da sauran al'umma. Idan suka fito kuma da su wane ne na farko? Al'umma da kuke tare da su, community da kake tare da su, su ne mu'amalar su ta farko da za su. Saboda haka har kullum wancan abin da muka saki shi za a dawo da shi, wato wannan dangantaka da take ta shakuwa da kuma cewa ƴaƴan makocinka ƴaƴanka ne. To amma a yanzu sai kiga an daina yi, kowa nashi yake wa, har ma ta kai mu ga wa'iyas billahi, sai kiga idan mai gida yawa dan makoci faɗa, idan mahaifin ya dawo aka gaya mai, madadin ya ji daɗi, in da ne godiya yake, ya ce na ji daɗi, Allah ya saka da alheri wani, ba ma zai ce kawo ɗana ba dan kara irin ta mutanen da, sai da ya ce kawo ɗan ka faɗa, na ji daɗi domin ɗan ka ya natsi yanzu ba kaman da ba. Shi kuma ɗan nan yana jin tsoron dama wancan, saboda ba shi ne mahaifin da ya saba gani ba, ko ita mahaifiyar in mace ce, tunda dama ido wa kare na a wanda na saba gani kullum ko.
Sosai.
To wannan ba su ba ne, sai kiga sun fi shayi da shakka da ɗaukan maganar waɗannan. To da godiya kake kana jin daɗi, sai aka tashi sai kiga a nan da nan a al'umma ba za ki gane ɗan gidan wane ne wane ba, ɗan gidan waye wane, kowa ɗan waye ya lalacen ko ya shirye ba, a'a, saboda gaba ɗaya ake raja'a a yi mishi faɗa, a gyara mishi hali, ya gyaru, al'umma ta gyaru. To wannan ya kamata mu taso mu dawo da shi. Na ɗaya kenan. Mataki na biyu su ne su manya da suke cikin al'umma. Idan aka ga yaron yana wannan, ta yiwu wata rana maraya ne ma, mahaifan sun rasu, ta yiwu da mahaifan amma baya sauraron saboda yayi nisa a harkar shaye-shaye. Abin da ya kamata a yi shine mu daina cutar da kawunan mu. Sani lalacewar ɗa ɗaya a cikin al'umma mu lalacewa duka ƴaƴayenmu ne.
Tabbas.
Kuma ta dubu ce. To kuma yana tare da duka.
Tunda yana tare da duka sauran.
Saboda haka abin da muke fata shine gyaruwarsu. To don haka mu kuma mu daina cutar da yaran da muka ga sun lalace, muna sane ko kuma muna ganin shago wanda ya zo yana sai da kayan mayan a tsakani, mu ƙyale shi saboda wani ɗaurin gindi ko wani ubangida da yake da shi. A'a, mu ji tsoron Allah, mu sani cewa shi dai tarbiyyar yaro, mu fa masu kiwo ne, kuma kowannen mu sai an tambaye shi abin da ya kiwata.
Amana ce.
Amana ce ɗa a hannunka. Mu san wannan, mu sani cewa tilas akwai lokacin da Ubangiji sai ya tsaye da mu ya mana tambaya akan wannan amana da ya danka mana. To mu fito mu gyara, mu fito mu gyara. Wannan mai shago lalle lalle a je akwai hukumomi waɗanda suke shugabannin al'umma, a sanar da su su kama na ɗauki a gare mu, su daƙilar da wannan ɗabi'a tashi na sai da kayan maye. Haka kuma idan yaron ne yake sha, ko da ana jin shaka saboda mahaifin shi ba za a iya taron mahaifinsa a faɗa mishi ba, muna da iyayen al'umma. Amfanin iyayen al'umma kenan, sai mu same su, sai mu je mu sanar da su. Ko mu a kungiyance abin da muke yi kenan, sai mu je mu sanar da iyayen al'umma, tunda su ne dama alhaku akan kowa ma, sai su sanar, sai su kira mahaifin nan. Ai maslaha ne, sulhu ne, ai ba abu ne da za a fito ana yayata shi ana ce maka kayi ba daidai ba. A'a, wane eh gashi abin da muka gani fa yaron ka ya fara, ko kullun suna tare da wani, alama ta farko da ka fara gani yana bin kila lalataccen, sai a fara kiran shi a ganar da shi in shi bai gani ba, tunda wata rana za ki ga idan golulu ne ai hankali ke gani.
Sosai.
To sai a sanar da shi cewa yana bin fa wani, an san kuma wanan nan ba na Garba ne, don haka muna kira a sa ido a raba tsakanin su. Shi kuma wanda yake yin sai a jawo shi jiki, shi wanda ya lalace, shi kuma ba tunkuɗa shi fa za a idan an ce wannan ya rabu da shi ba, shi kuma sai a jawo shi jiki, a dinga zama da shi kamar yadda na faɗa, ana tattaunawa, ana jin dalilan shi. Idan da mahaifa sai a zauna da mahaifansa, idan babu mahaifa sai a zauna da wani daga cikin dangin shi sai a ji. Wannan shine nake ganin in aka haɗu da hukumomin da su al'umma za a taimaka wajen daƙilar da wannan harka insha Allah.
Uwa ina yin magiya, shaye-shaye na kajiya, illar shan shi na fada matsala, rayuwarka ya shiga matsala, gwamnatin ƙasa da mana, masu sai da su kama mana, sanadinsu ne muka zama haka, cigaban ƙasa ya hallaka, ko ina mashaya na yawa, shaye-shaye tamkar shan ruwa.
Insha Allahu da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan makon, sai wani makon Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da wannan shafi namu na Arewa Speakers. Kuma kar ku manta ku yi mana subscribing YouTube channel ɗinmu wanda kuka ga mun sa. Ni Abdurrahman Ibrahim Nasir da taimakon abokan aiki nake cewa wassalamu alaikum.